Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Yan uwa masu albarka, lale marhaba, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Muna bayani akan dalilai da hujjoji da suke nuna shiryarwar addininmu akan zama a tattauna. Zama a tattauna tsakanin iyaye ne da 'ya'yansu, tsakanin maƙota, tsakanin mata da miji, tsakanin abokanai, tsakanin shugabanni da waɗanda suke a ƙasansu, tsakanin al'umma, tsakanin mutanen gari ma. Da kuma hanyoyi da ya kamata mu bi, da ladubba, da lokuta da ya kamata ma mu zaɓa, da kalmomi da suka dace da kowane irin zama domin mu iya cimma manufarmu. 'Yan uwa masu albarka, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffata ainihin wato shi wanda ake neman shawara a wurinsa da sifa ta amana. Sifa ta amana. Yayin da wani ya neme ka, ya zaunar da kai, ya ce ka ba shi shawara, to fa ya amince maka ne. Don haka ba ƙaramin abu ba ne a addininmu wani ya zo wurinka da wata damuwa ko kuma neman hanyar da zai samu ci gaba. Kamar yadda muka faɗa, ba dole sai matsala ba za ta sa mutum ya zauna domin a tattauna. A'a, zai iya zuwa domin shawara akan harkar kasuwarsa, ya zai iya ƙara ingantawa, wataƙila kai ka ƙware a kai a harkar da yake na ofis ɗinsa. A'a, abin da ya shafi noma, abin da ya shafi zamantakewa ma, ba dole sai da matsala ba sannan ne ake zama. A zauna domin a ƙara ingantawa. In kana da kyau ka ƙara da wanka, in ji Bahaushe. Na haka Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, al-mustasharu mu'tamin, wato shi wanda ake neman shawara a wurinsa to an amince masa. A nan ne za mu ce lallai wanda za ka nemi shawara a wurinsa ya zamanto amintacce, adili, mai ilimi akan abin da kake neman shawara a wurinsa, yana da ƙwarewa kuma. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Daga cikin dalilai da addininmu yake ƙara tabbatar da cewa wato a zauna a tattauna hanya ce mai matuƙar muhimmanci kuma shiriya ce ta addininmu, shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin ambaci wato sifa ta tattaunawa a tsakanin wasu muhimman abubuwa guda biyu. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa, "Wallazina stajabu li rabbihim wa aqamus salata wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun." Cewa waɗanda suka karɓi kira, suka yi imani da Allah da manzansa da dukkan rukunan imani, suka karɓi musulunci, suka karɓi kiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan suka tsayar da sallah. Sai manzan Allah, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma al'amarinsu a tsakaninsu tattaunawa suke. Duk wani abu suna zama su tattauna, su yi shawara tsakaninsu. Wannan ba shakka hanya ce mai alkhairi da za ta iya kai su ga ainihin mafita ga dukkan wata matsala, kuma ta iya kai su ga takawa wani matsayi na ci gaba a cikin rayuwarsu, domin suna tattaunawa tsakaninsu. Bayan imani da Allah, tsayar da sallah, kuma suna tattaunawa tsakaninsu, sannan suna fitar da zakka. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, suna fitar da zakka. Wayannan ayoyi da muka karanta da misalai daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mata sukan zo wurin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam domin su kawo matsalolinsu su tattauna. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Wannan matar da ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kawo ƙorafi akan mijinta, Tana neman shawarwari, tana neman mafita. Haka rayuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take da al'ummarsa. Da haka yan uwa musulmi, tattaunawa addininmu ne. Mu tattauna, mu zauna domin wasu muhimman abubuwa waɗanda za su iya taimaka mana. Daga ciki, tattaunawa alkhairi ne ga wannan al'umma. Dalilin tattaunawa, 'yan uwa, zai sa kowa ya ji ana tafiya tare da shi, kowa ya ji cewa da ra'ayinsa a cikin koma me ake yi, sawa'un a mataki na shugabanci babba na siyasa ko na sarakuna da muke da su a cikin al'ummarmu, ko na ma'aikatu kamar makarantu ko ma'aikata. Yayin da ake zama a tattauna tare da waɗanda ake tare da su akan dukkan wani al'amari, to ba shakka kowa zai ji tare da shi ake. A cikin gida, ka tattauna tare da matarka akan tarbiyyar 'ya'yanku, akan zamantakewarku tsakaninku, akan ci gabanku. Wannan zai sa ita kanta matarka ta ji cewa eh, da ita ake yi, akwai shawararta a ci gaban gidan. 'Ya'yanka ma a zauna tare da su duka a tattauna, maƙota haka. Tattaunawa za ta sa mutum ya ji cewa tare da shi ake duk wani abin da ake. Sannan abu na biyu, mutum zai samu natsuwar cewa insha Allah wannan abun akan daidai ake tafiya. Domin haɗuwa aka yi, ƙwaƙwalwa 10, 5 ko 100 suka zauna misali a mataki na unguwa, suka yi shawara akan ci gabansu ko samun mafita akan abin da suke nema. Lallai in aka yi irin wannan haɗuwa, Allah yana tare da jama'a dama. Tun aka zauna aka tattauna, wannan ya kawo ra'ayi, wannan ya ƙara, sai ka ga ra'ayin ma ya nuna, an fitar da mafi alkhairi daga cikin tattaunawar da ake yi. Haka in ana zama a tattauna, to ana rage faɗawa cikin kuskure. Ba za a ce don an zauna gaba ɗaya an tattauna ba za a iya faɗawa kuskure ba, za a iya yin kuskure amma mai sauƙi. Sannan al'umma za ta iya haƙuri saboda gaba ɗaya aka zauna aka tattauna aka yi shawara. Shi yasa zaman yana da kyau domin a rage kurakurai. Allah ya sa mu dace. Haka zama a tattauna, 'yan uwa masu albarka, hanya ce da take kare al'umma daga ainihin fitintunu na shubuha da wasu abubuwa da suke ɓata tarbiyyar al'umma. Inda za a zauna, to za a samu katanga, za a samu kariya. Domin rashin zama shi yasa ake samun masu shaye-shaye cikin al'umma, ana ganin su amma kowa yana jin cewa ba aikinsa ba ne ya hana. Ɗauke-ɗauke a cikin al'umma, abubuwa marasa kyau, lalacewar hanya, a fitar da kwata, 'yan uwa, akan hanya, duk rashin zama a tattauna sai a cutar da kai. Yanzu irin yadda kwalara take ta faruwa a cikin al'ummarmu ba komai ba ne saboda rashin a zauna. So da yawa a zauna, in aka zauna sai a samu mafita. Wasu ƙananan cututtuka da suke yaɗuwa, inda al'umma su zauna sai su sama ma kansu mafita. Allah ya sanya mafita da sababi akan al'amura da dama, musamman in aka zauna da waɗanda suke masu ilimi, masu hikima da sanin ya kamata. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Saboda lokaci za mu buɗe layuka, akwai abubuwa da dama, akwai tambayoyi ma da aka yi. 'Yan uwa sun turo da tambayoyinsu kamar yadda muka ce yau dai gabatarwa ne. Shi yasa muka faɗaɗa a wurin tattaunawa. Insha Allahu ta'ala shirinmu na gaba za mu yi tsokaci akan wani muhimmin abu, sai mu amsa tambayoyinku da kuka turo mana, sannan kuma mu buɗe layi domin mu saurare. A gurguje, akwai tambayoyi da aka aiko mana. Akwai wanda ya tambaya cewa lambar da za a kira, lambobin da aka saba kira na layin Africa TV 3 shi ake kira kai tsaye domin a saurari tambayoyinku insha Allahu ta'ala. Akwai wadda ta yi aiko da tambaya layin karta kwana kai tsaye SMS aka turo da layin, aka turo da tambaya, take tambaya cewa don Allah a bani shawara, yara na biyu duka maza, shin ya halasta ni da mijina mu dakatar da haihuwa saboda lafiyar yaranmu, domin dukkan mu Ni da mijina AS ne, kuma Allah ya ƙaddara muka samu sikila a haihuwa ta na biyu. Shin za mu iya dakatar da haihuwa a addinance? Sannan don Allah a musulunci akwai maganin sikila ne? Saboda Allah bai saukar da ciwo ba face ya saukar da maganinta. Sannan idan na dage da addu'a da sadaka, shin akwai yiwuwar Allah ya amsa mini buƙatata akan wannan, ya canza ma yaro na genotype ɗinsa daga sikila SS kenan zuwa AA ko AS? Wasu kan ce wai baya canzuwa har abada saboda jin ne, ni kuma sai na ce zai iya da ƙaddarawar Allah da rahamarsa da tausayinsa, don dai na samu natsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi tausayi yaron yake bani, gashi watan shi 7 a duniya, kullum ina ta kuka ina addu'a. Daga wata 'yar uwa daga Kaduna, ta ambaci sunanta, ba sai mun ambaci sunanta ba. 'Yar uwa, muna addu'a Allah Subhanahu wa ta'ala ya yaye maku wannan damuwa. Ba shakka 'yar uwa mai albarka, Allah yana jarraban bayinsa ta hanyoyi daban-daban. Allah yana jarrabar bayinsa, wasu da rashin lafiya, wasu da rashi na abun hannu, wasu da rashi ma na rayuwa. Haka Allah yake jarraba bayinsa iri-iri. Tambayar ki ta farko akan cewa za ku iya dakatarwa, ba shakka shi yasa malamai sun yi fatawa cewa lalle ya zama wajibi tun kafin ma a yi aure a yi irin wannan gwaje-gwajen HIV, genotype da makamantansu, waɗanda za a iya kauce ma irin waɗannan lalurori. Ba shakka shi ilimi ba ƙarya ba ne, ilimi haƙiƙa gaskiya ne. So idan abu ya bayyana cewa ga abin da zai iya kaiwa, zai iya bayuwa gare shi, to nisantarsa shi ne mafi alkhairi. In dai a hakan yake, akwai irin wannan fatawa ta malamai na cewa za a iya dakatar da haihuwa. Allah ya baku ‘ya'ya biyu, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Kuma tunda Allah ya riga ya haɗa wannan aure, sai ku yi haƙuri da juna. Shi ma wannan ɗa da Allah ya baku, ku yi haƙuri da shi, ku nemi lada a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Ku nemi lada a wurin Allah cewa jarrabawa ce ta kuma riga ta kasance. Da haka sai ku yi haƙuri, ku ci gaba da kula da shi. Ba shakka sadaka da kyauta tana yaye damuwa da ƙunci, tana karewa daga bala'i. Amma mu gane cewa shi Allah Subhanahu wa ta'ala yakan sanya sababi, yana ƙaddara abubuwa da kuma sababi. Yana ƙaddara abubuwa da sababi, ba abin da ya gagari Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma irin wannan abu, ki ci gaba da addu'a da sadakar da kyakkyawan fata a wurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Amma bai zama tilas ko wajibi ya zamanto shine hanyar da zai zamanto kai tsaye ya canza genotype ɗinsa. A'a, ki dai ci gaba da addu'a kuma ki yi haƙuri da wannan ibtila'i. Allah ya baki lada a kai, Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa a dace. Muna miki fatan alkhairi. Akwai tambaya ma da muka samu kuma. Wannan ke tambaya, assalamu alaikum, wani mutum ya kamata in nemi shawararsa? Mutumin da ya kamata ka nemi shawararsa shine mutum da yake adili. Adili ana nufin musulmi mai kyawawan halaye da ɗabi'u, wanda ba a munana masa zato da wata tuhuma na fasikanci da makamantan irinsu. Sannan ya zamanto baligi mai hankali, mai cikakken hankali. Za ka iya neman shawara har a wurin yaro, amma dai irin shawara da kake buƙata, to wannan sifofi ya zamanto adili. Wanda adili shine ya ƙunshi wa'annan abubuwa da muka faɗa, musulunci, sannan ya zamanto mai kyawawan halaye da ɗabi'u, sannan ya zamanto mai cikakken hankali. Sai abu na gaba, ya zamanto mai ilimi akan abin da zaka tambaye shi, abin da zaka nemi shawararsa. Idan abin da ya shafi rayuwa gaba ɗaya, ana iya neman malami na addini, domin dukkan wani abu shi addini ya shiga cikin komai. Sannan kuma sai a dibi wani fanni domin ka san halal da haram da kuma wasu shawarwari na rayuwa in ya shafi zamantakewa da tattaunawa, dama addini ya zo da wannan a bayyane.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce, bu'istu li utammima makarimal akhlaq. An aiko ni domin in cika kyawawan ɗabi'u da halaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine misali mafi kyau na kyawawan ɗabi'u. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Haka Allah ya siffata shi cewa lallai kana akan kyawawan ɗabi'u. Don haka a nema a wurin malamai, malami na addini akan abin da ya shafi zamantakewa, akan abin da ya shafi ilimi da sanin halal da haram, akan abin da ya shafi aure, domin aurenmu ba fa al'ada ba ce, aurenmu addini. Ashe kuwa wurin malami za a samu kyakkyawan tarbiyya. Wannan ba zai hana ba wani da ya ƙware akan harka ta tarbiyya ya karanta domin hikimomi da ilimi da tajarub da aka samu kuma na wasu, sai a ƙara a kai. Haka abin da ya shafi dukkan wani fanni akwai wanda yake da ƙwarewa a kansa insha Allahu ta'ala. Don haka a nemi mai ilimi, sannan a nemi kamar yadda na ce adili, sannan a nemi wanda yake kuma mai amana, wanda zai iya suturcewa. Ba kowa ba ne mutum zai je ya buɗa masa cikinsa, sai wanda zai zamanto amini, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mustasharu mu'taman. Shi wanda ake neman shawararsa to lalle amintacce ne, a kiyaye masa sirrinsa. Allah ya samu dace. Ina ga za mu buɗe layi duk da ɗan lokacin namu baya da yawa akan. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, da muke tare da shi?
Kuna tare da Malam Mahmud Sirajo daga nan Kano.
Malam Mahmud Sirajo, akwai tambaya ko ƙarin bayani? A gurguje saboda lokacin ya ƙarshe.
To malam, alhamdulillah da wannan shirin muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Neman ƙarin bayanin da nake yi malam
Na'am.
shine a misali yadda kake maganar zo mu zauna ɗin nan.
Na'am.
A misali a nan unguwar da nake Na'ibawa, akwai zaka ga yara suna ta yin bal a kan titi lokacin makarantar boko ko lokacin makarantar islamiyya, za su zo su ta bal a kan layi.
Na'am. Na'am.
To kusan duk a kan layukan magidanta ba wanda ya kula ya hana bal ɗin ko ya tsawatar da yadda ake ta bal tun safe har rana har yamma.
Na'am.
Ni kuma kasancewar ina yawan yin magana ake ganin na cika faɗa, na cika masifa, na cika takurawa yara.
Na'am.
To wace irin shawara malam zai bani dangane da yadda ya kamata na ci gaba da yin magana akan bal ɗin ko kuwa a'a kake ganin za a yi?
Masha Allahu.
Na gode, Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Wannan ɗan uwa Allah ya saka masa da alkhairi, Malam Mahmud daga Na'ibawa, ya nemi shawara akan yadda yara suke zama ko suke ta bol akan layuka na unguwa, kuma a lokacin makaranta ba za su je makaranta ba, duk sun gama rayuwarsu tun safe har yamma. Ba shakka wannan illa ne. Yana neman hanyoyi da zai bi domin a magance wannan matsalar. Da farko sai mu kalle ta akan cewa yara ba za mu hana su wasa ba gaba ɗaya. Yana da kyau ka fahimci wannan. Ba za mu hana yara wasa ba, yana daga cikin ɗabi'arsu, kuma yana daga cikin abin da zai ba su lafiya kuma ya ƙara gina musu ƙwaƙwalwa da kuma sanin zamantakewa ma tsakaninsu. To amma ya wuce iyaka kamar yadda kake bayani, a ce tun safe yaro yana ta bal kuma a kan titi, wanda ba daidai ba ne. Dama kamata ya ce akwai wurin da ya kamata su je su yi wannan wasannin, ba a kan hanyar wucewa na jama'a ba. Akwai tsofaffi suna wucewa, akwai ƙananan yara suna wucewa, akwai mata suna wucewa. So, shawarar da zan baka ɗan uwa mai albarka mai son alkhairi ga al'ummarsa, akwai aiki kamar haka a tsakanin tare da kai. Na farko, su kansu yaran akwai buƙatar kai wani zama da su, zama tare da girmamawa ba na faɗa ba, zama tare da nuna musu cewar ka shirya sosai, ba wai kana gaba da ƙiyayya da motsa jikinsu ba, da amfanin ma da ba su sani ba akan wannan motsa jikin. Ka yi ƙoƙari ka yi bincike a kai. Kuma addini bai hana Motsa jiki ba idan bai wuce iyaka ba. Kamar yadda kake bayani cewa watakila ma har a zo a yi sallah ma suna ta bal ɗin, ba su je masallaci ba, har a zo makaranta ba su je makaranta ba. Dalilin wannan ma wani yaron sai ya samu wurin da yake laɓewa, ba zai je makaranta ba ko da iyayensa sun nema ya je makaranta. A taƙaice abin nake nufi, ka zauna da su yaran, ka haska musu illar wuce iyaka. Ba a halicce mu don wasa ba. Ka zauna da su, ka isar musu da saƙo, ka nemi taimakon wasu abokananka, wasu daga cikin waɗanda kake ganin cewa za su iya taimaka maka da isar da saƙon ta hanyar da ta dace. Ku zauna ku tattauna, sannan ku nema daga cikin yaran matasa waɗanda ta hanyar su za ku iya nema ku shiga ku zauna da su, sannan ku nema musu yadda za su iya zama. Insha Allahu ta'ala su ne na farko da ya kamata ka zauna tare da su kafin ma ka nemi wasu manya su shigo ta yadda za a iya a ce a hana su ko a ɗauki wani mataki sai iya haifar da wata damuwar. A'a, ku tsabtace hanyar, ku nema musu alternative, wato inda za su iya yi kuma da lokaci, ku taimaka musu, ku shigar da wasu abubuwa, ku hana su ɓata lokaci ga baki ɗaya, ku zauna da su, ku haska musu. Insha Allahu ta'ala za a samu mafita. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Saboda lokaci a nan za mu tsaya insha Allahu ta'ala, sai wani satin irin wannan lokaci bi iznillahi ta'ala mu haɗu mu zauna domin mu samu ci gaba, mu samu mafita a cikin rayuwarmu. Allah ya mana albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أحبك مثل ما أنت، أحبك كيفما كنت.